أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan wata bishiya mai albarka wacce akwai ta a kowane jeji na gari a nan Najeriya da Afirka ma baki ɗaya, wacce ake ce mata, da Hausa ana ce mata farar ƙaya, da Fulatanci yare na ana ce mata gi'e daneje, da Turanci ana ce mata white thorn tree ko kuma paperbark thorn tree. Sannan kuma botanical names ɗinta kuma, wato ana ce mata me? Ana ce mata Acacia sieberiana. Acacia sieberiana. Acacia sieberiana ita ce farar ƙaya kenan ko gi'e daneje. Mun yi bayanai a kanta, mun yi kawo fa'idoji guda 11 cikin fa'idoji 31 da take da shi, kamar yadda muka bincika a cikin manya-manyan kundaye na duniya da littattafanmu da muka gada na iyaye da kakanni da abin da Musulunci ya kawo akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Kamar yadda muka faɗa, muka ce ita ta kawo magunguna ne guda 31 a bisa ƙaramin bincikenmu, amma kuma ta shafi manya-manyan cututtuka waɗanda idan ɗaya daga cikinsu ya samu sai dai asibiti, asibiti ma sai babban likita. To nan za mu ɗora a kan wato ƙa'ida ta 12 ko kuma cuta ta 12 wanda wannan ciwon ke magancewa. Muna fata a bi mu kuma a saurare mu sosai don a fa'idantu. Kada a yi ta bugo mana waya don neman ƙarin bayani, ko ka yi rekodin, ko kuma ka je waje wanda ya saurare shi ya ƙara ma bayani, ko kuma in kuna neman a maimaita shiri ku kira tashar Sunna ɗin, ko kuma ku hau kan Facebook ɗinmu Dr. Muhammad Wali Islamic Medicine, ko akan YouTube, duka za a ga waɗannan shirye-shiryen mun ɗora su, maimakon a yi ta bugo mana waya wanda kuma gashi ba za mu iya ma mutane ba. Ƙasashe da yawa ne suke sauraron banda gida Najeriya, akwai Niger, akwai Ghana, akwai Kamaru, akwai Chadi. Duk wannan muna kai muna samun waya wani sa'in har daga Burkina Faso. Saboda haka a saurare mu, saurare na basira. Ƙa'ida ta 12 ita ce gout ko kuma uric acid. Uric acid, wato masana ilimin cututtuka suka ce abin da aka ci ne na jan nama shi ke zuwa ya daskare. Idan jiki ya ɗauki gwargwadon abin da zai sarrafa, sauran sai a je sai a daskare shi a cikin gaɓoɓi na jiki, zaman reserve kenan. To wannan reserve ɗin shi yake zama sai ya jawo maka ciwon gaɓoɓi, musamman duk wanda ya haura shekara 40 zuwa 50, za ka je a asibiti an hana shi cin jan nama. To daga wannan matsalar ne, ita ce ake ce mata gout. Mun karanta a shirinmu da ya gabata, ɗakwara ma tana wannan magani, ƙaronta kenan. An yi bincike cewa a wani laboratory, kamar yadda muka kawo, cewa an samu ɓeraye guda 50, aka saka musu uric acid, aka saka musu ciwon gaba ɗayansu. Shine 25 sai aka yi ta basu ƙaron ɗakwara, sauran kuma aka basu haka. Sai ana basu wato gram 50 a wuni. Da aka yi kwana 120 ana basu shi, sai aka samu wannan uric acid ɗin gaba ɗaya ya sauka warwas. To haka ita ma wannan gi'e danejin, farar ƙaya ɗin kenan, ko Acacia sieberiana, wato tana maganin wannan ciwo ɗin. Masana suka ce idan aka samu jijiyarta aka tafasa, aka tace, aka sha, ko aka sa zuma musamman ma ya fi ƙarfi. To aka sha sau biyu sau uku a wuni, yana maganin uric acid, yana maganin wato gout, ko kuma yana maganin naƙaras. Masana malaman addini kamar misali Dawudu bin Umar al-Antaki a cikin littafinsa Nuzhatul Mubaja da kuma Al-Mujarrab nasa Da kuma Taskirar Dawud, duk ya kawo shi da sunan naƙaras. Naƙaras shine ainihin gout, yakan magance ainihin wannan ciwo ɗin. Sannan ciwo na 13 wato shine wato gudawar jini, kwalalar da jini ta hanyar bawali, ai ta hanyar ba haya. Masana suka ce Afirka nan bincike ya tabbatar da cewa jijiyoyi da sassaƙe da ganye, wato duka na wannan da kuma ƙaron, duk suna magani ainihin gudawar jini. Za a mai da su gari a dinga shan teaspoon guda a cikin ruwan ɗumi, a cikin kunu, nono da kuma ruwa. In a ruwa ne sai bayan cin abinci. Wannan kenan. Abu na gaba shine hemorrhoid, wato basur kenan, gudawar jini na basur. Basir ma akwai wanda zai sa ka dinga tsugunin jini, hemorrhoid kenan. Akwai bambanci tsakanin hemorrhage da hemorrhoid. Hemorrhage wato kwararar jini ne ta hanyoyi daban-daban. Wannan kuma hemorrhoid ɗin kuma na basir ne musamman. Akwai wanda basir ɗinsu yana nan kamar haila. Akwai lokuta na musamman wanda za su dinga tsugunin wannan jini ɗin. To wannan aka samu jijiyar ƙaƙƙara, sassaƙenta, ganyenta, teaspoon guda ana sakawa a kunu ko nono ana sha, ko a ruwa bayan cin abinci, yakan magance wannan. Wannan wato ana amfani da shi a wajen traditional healers a nan gida Najeriya ma, kamar yadda ainihin masana suka faɗa. An samu wannan tun shekaru aru-aru a nan gida Najeriya. Abu na gaba, ciwo na 15 shine malaria. Can mun karanta ɗakwara ma tana maganin malaria, to dan farar ƙaya ma tana maganin malaria. Ashe kenan maganin malaria ba sai an kawo mana shi daga wata ƙasa ba. A yankin Tanzania, wato tea ɗin da aka yi amfani da shi ta wajen tafasa sassaƙe na farar ƙaya, ana ba da shi ga ainihin yara ƙanana domin me? Domin maganin malaria. Haka ma manyan. Wato a tafasa sassaƙinta, wato a samu tambulan guda da safe da rana da dare. A can a ɗakwara kuma aka ce akan tafasa da yawa, a sha tambulan guda kuma a yi wanka da ruwan, a yi haka da safe da rana da dare. Duk waɗannan suna magance malaria kwarkwas. Aka ce wancan na ɗakwara kwana 3 za a yi. To nan kuma ba adadi, sai lokacin da kawai aka warke. Na ɗakwara kuma insha Allah aka yi abun da kwana 3, komin tsananinta za ta warke. Abu na gaba shine ophthalmia. Aka ce a Afirka an gano cewa sassaƙe wato na ƙaƙƙara da ganye da ainihin fure ɗin, dukansu ana amfani da su wajen maganin ciwon ido. A sha a wanke ido da su kenan. Ophthalmia shine cututtuka da suka shafi ido, ita ce ƙa'ida ta 16. Za a iya tafasawa, a tafasa su a wanke ido kuma a sha. Yana maganin cututtukan ido da yawa, irin conjunctivitis, irin su cataract, da kuma ainihin wannan short sightedness da long sightedness. Duka wa'annan yana maganin, wato gani garara garara, ko gani sai kusa kawai, ko gani sai nesa kawai. Yawa, sannan kuma abu na gaba shine ainihin wato ciwo da ake wato kumburi na kumburin me, kumburin marena, orchitis kenan, kumburin marena. Marenan ɗan adam sukan kumbura, waɗansu ma sukan koma ciki, fatar ta kumbura, waɗansu kuma suna nan ɗin amma za su kumbura dam. To yaya ake yi? Suka ce a Afirka ana amfani da sassaƙinta da ganyenta da ƙirarenta da gam ɗinta, wato ƙaron, wajen magance orchitis, wato kumburin marena. Ma'ana a sha, sannan kuma a jiƙa garin ɗaya daga cikinsu ɓangarorin nata, sai a shafa a kumburin. Musamman a samu garin sai a haɗa shi da man zaitun, garin ko ganyen ko jijiyar ko sassaƙe, a haɗa da man zaitun sai a shafe kumburin, sannan kuma a zo a sha a cikin teaspoon guda da zuma. Wanne kan taimaka wajen magance shi.
Abu na gaba shine na 18, shine ainihin raɗaɗi. Raɗaɗi a kowane ɓangare na jiki. Aka ce ci dama an ce shi analgesic ne, shi wannan tsiro ɗin. Ita farar ƙaya analgesic ne. Aka ce ita Acacia sieberiana, wato ana amfani da ita wajen maganin ciwon jiki, wato a tafasa, a tace duk ɓangaren ta kenan, sai a saka zuma sai a sha. Abu na gaba shine na 19, shine paralysis, shanyewar gefen jiki. Shanyewar gefen jiki wannan mana daga cikin abubuwan da suke wahal da wato mai hawan jini in ya same su. Mutum yana shan maganin hawan jini, wata ran kawai sai ga abun ya kada shi. In ya kada shi, to dole sai dai sai ga ɓangaren sa baya aiki. To ga wata garaɓasa a nan. A asibiti sai an yi wannan, sai an yi gashi, sai an ma shafe-shafe da sauransu. To ga wata garaɓasa nan, da sassaƙinta da jijiyarta da 'ya'yanta duka suna maganin paralysis. A dinga sha da zuma, teaspoon guda a sa a cikin tambulan, a sa ta ruwan zafi, a sa zuma cokali 3 a sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Sannan kuma a samu man habbatu sauda ko surati ko mu'jiza yar Sudan kenan, ko yar Sudan original din, ba wacce aka gauraya ta ba, ko kuma yar Algeria, sai a dinga shafe kan spinal cord, wato kashin gadon baya daga ƙeya har ƙasa. Sannan a shafe hannu da ƙafan da ya samu matsala ɗin, haka ai haka sau 3 shafawa, wancan kuma a sha sau 3. Insha Allah aka yi na kwanaki za a iya miƙewa. Shi yasa muka ce ita wannan ta zo da manya-manyan cututtukan da sai asibiti babba, sai kuma likita babba. Abu na gaba shine magani na 20, shine pneumonia. An gano cewa a Angola, wato shan tea da ake yi na jijiyoyi da kuma ainihin sassaƙinta, wato idan aka saka zuma yana maganin pneumonia. Jijiya da sassaƙinta a tafasa, a tace, a samu tambulan a sha, in babba ne, in yaro ne ƙasa da haka, sau 3 a wuni yana maganin pneumonia. Abu na gaba shine ciwo na 21, shine zazzaɓi, zafin jiki. Zazzaɓi da zafin jiki. Aka ce Afirka, wato tacaccen ruwan sassaƙenta ana amfani da shi domin magance zafin zazzaɓi a ɓangaren yara har ɓangaren manyan ma. Aka ce idan aka tafasa za a iya wanke yaron da ruwan, sannan a bashi kuma ya sha, musamman a sa zuma a wanda za a bashi ya sha ɗin. Haka yana maganin zazzaɓi from different origin, da zazzaɓi ko na pneumonia ko kuma na malaria ko na makamancin wannan. Ƙa'ida ta 22 ko kuma ciwo na 22, wato shine matsaloli wato na wannan na oda da mafitsara da magudanansu. Suka ce Afirka, wato jijiya ko kuma sassaƙe ko kuma ganyenta ko gam ɗinta, wato ƙaronta, dukansu ana amfani da su a cututtuka na ƙoda, musamman irin nephritis. Akwai pyelonephritis, akwai nephritis. Duk waɗannan cututtuka ne da suke sa ƙoda ta kumbura a dalilin infection ko wani abu makamancin wannan. To wannan yana maganinsa. In ciwon idan ya samu ana fama da shi sosai, to a yi amfani da wannan ƙa'ida ɗin. Kaga idan misali magungunan asibiti masu tsada ne a kai, to wannan ko mai sauƙi ne, wataƙila akwai shi a gonar kuma. A samu teaspoon guda, a saka masa tafasasshen ruwa na ainihin wani ɓangare daga cikin sassanta, a sa zuma, a sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Sannan abu na gaba shine ka'ida ta 23, wato respiratory infections, cututtuka na kwasfan numfashi. Aka ce ɓangarorinta duka, wato ana amfani da su sosai wajen infection na ainihin ƙirji, ƙwayoyin cututtuka na ƙirji irin wannan, irin su bacteria ta bacteria daban-daban waɗanda suka samar da ainihin TB, pneumonia da dai sauran tare da sauransu. Idan ana amfani da wannan ƙa'idar, wato cikin waɗannan ɓangarorinta, zai magance wannan matsala ɗin. Sai kuma ƙa'ida ta 24, Shine rheumatism, wato ciwon jiki. Ciwon jiki, aka ce Afirka ana amfani da sassaƙin da jijiyar da ganyen dukansu, ko kuma hanawa da ƙaron, wato a magance ainihin rheumatism, wato raɗaɗi na jiki gaba ɗaya, can na ciwo, can na ciwo, can na ciwo. Wannan kenan. Wannan a wannan ma yana da kyau a saka zuma. In dai babba ne, teaspoon guda, ƙarami kuma rabin teaspoon. Kuma ya danganta da ainihin yadda girman ciwon yake. In ciwon babba ne, za a iya amfani da shi sau uku. Sannan kuma abu na gaba shine ciwo na 25, shine ake ce masa STD, wato sexually transmitted disease, cututtukan da ake samun su ta hanyar jima'i, irin su infectious diseases, Candida albicans, streptococcus da dai sauransu. To waɗannan sassanta duka, su gonorrhea, su syphilis, su venereal diseases in general, wato cututtuka na gaban al'aura, wato na mace da namiji, duka ana amfani da sassanta duka ita wannan farar ƙaya ɗin. A samu teaspoon guda na garin su, ko jijiya ko sassaƙe ko ganye ko gam ɗin, a saka zuma a tace, a saka guma a gauraya a sha kafin karyawa, kafin abinci rana, kafin na dare. Duka wannan yana maganin wannan matsaloli. Sannan kuma abu na gaba shine ka'ida ta 20 da wato shida. Ka'ida ta 26 ita ce wato matsaloli na kan fata. Matsaloli na kan fata, wato shine skin diseases kenan, irin kamar saɗaure, kamar wannan, kamar ƙuraje da dai sauransu wanda suke kan fata. Aka ce akwai waɗansu Zay people na Ethiopia, ana ce musu Zay, waɗansu wata zuriya ce. Waɗannan zuriyoyi suna amfani da wato fulawa, wato na ita wannan farar ƙaya wajen magance ainihin wannan ciwon. Kamar misali, a samu furenta, sai a lausasa shi. Misali, sai a sa masa man zaitun, bayan ya yi laushi sai a dinga shafawa matsaloli na kan fata duka, sai magance su. Haka kuma jijiyar da sassaƙin da ganyen da 'ya'yan duka, duk ana amfani da su a wajen magani mai magani ainihin kuturta. Wato su wa'annan mutane na Zay people, wato zuriyar Zay ta ƙasar Ethiopia, wato a gargajiyance suna magance matsalan kan fata har da kuturta da ɓangarori daban-daban na ita wannan baƙar ƙaya ɗin, wajen sha kenan da shafawa. Saboda haka za a yi amfani da shi, za a iya mai da shi gari ya laushi sosai, a haɗa shi da man habbatu sauda ko man zaitun a dinga shafawa. Wannan zai taimaka sosai, kuma a sha bayan hakan. Idan aka mai da su mayuka, za a iya shan teaspoon guda da ruwan ɗumi, sannan kuma a shafa wannan haɗin. Kaga sai magance abun gaba ɗaya. Sannan kuma suka ce a nan Afirka, wato ana amfani da sassanta wajen magance wato cututtuka da suke ɓata fata, ko ɓata fata kaga ta yi duhu ko ta yi wani kala daban. Wannan kenan. Sannan kuma sai kuma wani ciwo da ake ce masa spasm. Wannan ciwon wato gudana ne na wannan na damatsu, ya kasance baya yiwa bisa ka'ida ta ɗabi'a, sai dinga haifar da wani raɗaɗi yana samuwa a gaɓar da abun ya shafa. To su ma wannan da jijiyar da ƙaron da ganyen da sassaƙin duka, idan aka yi amfani da su, wato yana magance wannan matsala ɗin. Abu na gaba ita ce ƙa'ida ta 28, urinary tract infection, wato gaɓar fitsari daga bladder kenan, daga ainihin jakar da take ɗauke da fitsarin zuwa ainihin al'aura. Akwai cututtuka na infection a wurin, akwai cututtuka na dodewa ko shaƙewa, wato kaga fitsarin baya fitowa yadda ya kamata. Akwai abubuwa dai daban-daban waɗanda suke anti cututtuka. To suka ce a nan Afirka, tun zama bishiyar 'yar Afirka ce, irin su India da Pakistan duka aka ce kai ta aka yi can. Suka ce ana amfani da sassaƙinta da jijiyarta da Ganyenta wajen magance irin wannan matsaloli ɗin da kuma duk kumburin da ake samu a ɓangaren ainihin jakar fitsari ɗin kanta, don ana samun ita jakar fitsarin kanta ta kumbura ko kuma bututunta ɗin ya kumbura. To duka irin wannan in suka samu aka yi amfani da sassanta, musamman aka saka zuma, to yakan magance. Sannan masana suka ce jijiyar idan aka tafasa ta, wato takan taimaka wajen fitan fitsari lokacin da yake wahalar fita. Suka ce mutanen Edo a nan yankinmu na Najeriya, wato sukan yi amfani da ganyen wato akan UTI, wato urinary tract infection. Edo people, ina jin can mutanen East kenan. Wannan kenan. Sannan kuma ƙa'ida ta 29 ita ce wato worm infestation. Worm infestation shine tsutsar ciki. Tsutsar ciki tana nan kala-kala, akwai macijin ciki, akwai ƙananan tsutsotsi masu sunaye daban-daban. To aka ce a nan gida Najeriya ana amfani da wato sassaƙinta da jijiyarta da ganyenta, a tafasa, a tace, a sha kafin karyawa. Hakan yana magance tsutsan ciki. Wato mutumin da yake da tsutsar ciki irin su macijin ciki duka zai sha ne kafin karyawa. In ya sha kafin karyawa, kamar kafin abincin rana, kafin abincin dare, to duka wannan zai taimaka wajen kashe su. Suka ce a nan Afirka wato ana amfani da sassaƙe da jijiya da ganye da kuma gam ɗinta, wato ƙarunta kenan, a wajen maganin wato macijin ciki, tapeworm infestation kenan. Macijin cikin na yana daga cikin manya-manyan ƙalubale a ɓangaren tsutsar ciki, saboda yana da wahala a wajen jinya. To amfani da wannan ƙa'idar, insha Allah za a iya waraka. A samu kowane sashe daga cikin ɓangarenta ita farar ƙaya, a yi amfani da shi wajen sha kafin abinci uku da ake ci a wuni, insha Allah zai taimaka wajen magance ta. Sannan kuma idan wannan sai ɓangaren ainihin wannan rauni, masana sun tabbatar da cewa sassanta duka suna maganin ciwon rauni, ko sabon rauni ko tsohon rauni. Ita ce ƙa'ida ta 30. Ƙa'ida ta 31 ita ce me? Ita ce ainihin magungunan ta da ake yi, magungunan ta da ake amfani da su a ɓangaren ainihin dabbobi, banda ainihin mutane, banda mun mutane. Kaga anan wato an ambata ainihin magungunan da take yi a me? A ɓangaren ɗan adam. To yanzu kuma an dawo kan ɓangaren wato mutane, wato sadaƙallahul azim kenan, wato Allah ya yi gaskiya. Saboda me? Saboda wato ni'imominsa ba su tsaya kanmu kaɗai ba. Kamar yadda yake cewa awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil juzur fa nukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Allah yake cewa su shin ɗan adam wato ba su gani ba ne cewa mu muka kora ainihin wato ruwa zuwa ga ƙeƙashasshiyar ƙasa, muka fitar daga wannan ƙeƙashasshiyar wato tsirrai, tsirran nan daga gare su wato dabbobin su, su ɗan adam suke ci, har ma su kansu. Shin ba za su wa'azantu ba? Kaga anan mun ƙirga ƙa'idoji guda 30 cif a ɓangaren me? A ɓangaren ainihin ɗan adam. To gashi kuma ɓangaren dabbobi, a ƙasar Uganda an tabbatar da cewa jijiyoyin suna taimakawa wato wajen komawar mahaifar wato dabba da ta aihu. Idan dabba ta aihu, wato wannan mahaifarta ta ƙi komawa ciki, idan aka shayar da ita jijiyoyin sai ta koma. Haka ma a nan gida Najeriya ana amfani da sassanta domin ainihin gudawa da dabbobi suke yi. Mutanen Bukusu people na Bungoma district a ainihin arewacin Kenya, su ma suna amfani da jijiyoyin akan dabbobi, wato domin akan ainihin wato mikin da suke samu akan fatarsu. Haka kuma mutanen Rwanda su ma suna amfani da sassanta akan ainihin magunguna akan magance cututtuka daban-daban na ainihin dabbobinsu. To kaga wannan shine kaɗan daga cikin abun da muka samu muka tsakuro akan wannan itace. Ɓangarorinta duka ake amfani da su. Toxicity ɗinta kuma, wato gubar da take ɗauke da, sai an yi overdose. Saboda haka a kiyaye overdose, sai a gudu tare a tsira tare. Ana nuna min cewa lokaci yayi.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.